Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 28. Jannati, wannan wace irin tambaya ce? Amsa nake so Habibti, kina sona ko kuwa kina zaune ne saboda babu Kamal? Kamal kuwa waye shi? Meye kuma alaƙarsa da soyayyar da ke tsakaninmu? To maganar gaskiya, abin da ke damuna yana da nasaba da Kamal ne. Amma kafin na gaya miki, bari na fara yi miki albishir. A bisa binciken da na sa aka yi min, mun samu nasarar gano dangin mahaifiyarki. A halin yanzu ma adires ɗin ya riga da ya zo hannuna. Saura kawai ki fitar da lokacin da kike ganin yayi miki sai mu je. Na biyu kuma, Kamal ya dawo da maganar wai ya fasa musayar da muka yi da shi, yana so a basa matarsa. A farko na fara ɗaukar abun a wasa ko kuma abun da ba zai yiwu ba, sai dai abun ya sallake tunanin kowa. Dan shi kam da gaske yake, ya kuma shirya ƙwatar ki ko ta halin yaya. Tiryan tiryan ya zayyano min komai, bai ɓoye min ba, sai da ya je ƙarshe sannan ya ce, to meye abin damuwar a nan da har kake tayar da hankalinka? Kana tunanin zan iya barin ka ne na ɗauki Kamal? A'a, kawai dai mafarki na yi, mafarki ba gaskiya ba ne, kuma ko da gaskiya ne wannan ba zai taɓa zama gaskiya ba. In fact ma babu dalilin da zaka ce masa sai mun zauna na zaɓi wanda nake so. Magana ɗaya ce, ni kai nake so, kai nake so na ci gaba da zama. That's all. Wani farin ciki ya ratsa shi marar misaltuwa har fuskarsa ta bayyana. Abin da ya matuƙar sake basa ƙwarin gwiwa shine yanda nake magana cike da confidence. Ina so don Allah ka bani dama na gansa muyi wata magana. Da sauri ya kaɗa min kai yana, a'a Habibti, kawai na sani kana kishina, amma don Allah kayi haƙuri this time around, ka bani wannan damar. Na yi maka alƙawarin kula da kaina, sannan daga wannan ba zan sake tambayar ka alfarma makamanciyar wannan ba. This is the first and the last, insha Allah. Ya shiru, da alama ƙwaƙwalwarsa lissafi take. Kayi haƙuri don Allah. Bana jin zaki wani abu wanda bai dace da ke ba Habibti. Kawai ina tsoro ne kar kuma ki sauya sakamakon zuwan naki. Ba zan sauya ba, domin zuciyata guda ɗaya ce tal, tana kuma wurinka, sai dai idan da yaƙini shi zai sauya daga zuwana. Shikenan, ki shirya na kai ki gidan nasu anjima da yamma. What about zuwa Katsina, ya kike ganin za a yi, yaushe kuma za mu tafi? Na koma na zauna ina kallon sa, duk abun nan nashi ba ta kansa yake ba, a'a, ta yaya ni zai samar min da farin ciki. Na gode sosai da kulawarka gare ni. Ba ta naka farin cikin kake ba sai nawa. Baka damu da taka damuwar ba sai tawa. Ni kuma wani karen hauka ne ya cije ni da zan rabu da kai saboda waninka? Duk yadda ka tsara hakan za a yi, amma dai first mu fara gamawa da wannan matsalar. As you said. Murmushi na masa nima sannan na ƙarasa miƙewa. 12:20 na rana. Babu abin da bai rawa a jikinta, hatta numfashinta ba a daidai yake ba take lalubar lambobin mijin nata. Yanda wayar ke ihu haka 'yan cikinta ke kururuwa har zuwa lokacin da ya datse ihun ta hanyar ɗaga wayar. Ko sallama bata tsaya yi ba, ballantana ta ba su damar ƙarasawa, wacce shi ya ɗauko ta. Haba Alhaji, me kake haka kamar wani dai yaro? Ina yaron nan da kansa ya zo ya same ka ya baka haƙuri, kuma kai da kanka ka sanar da ni gamsuwarka akan nadamar da ka gani a fuskarsa. Me yasa kuma yanzu shi ma zaka ɗauki mataki a kansa? Kansa ya ɗaure cikin rashin sanin inda ta dosa ya tambaye ta. Wai Ramatu, me kike nufi ne? Haba Alhaji, abin da fa kai nake nufi gaskiya, kuma a wannan karan ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. Dan ba zai yiwu ka dinga yi min ɗaukar ɗaiɗai ba a gidana. Kin ga Ramatu, natsu dan Allah ki min bayani. Ina kan wani aiki ne. Kai ya kamata kai min bayanin kalar hukuncin da kai ma Hafiz da shi ma ka sa aka sace maka. Ɗif yayi daga can dan sai yanzu ya fahimci inda ta dosa. Wai kina so ki ce min Hafiz bai gida? Alhaji bai nan, kuma Faisal ya tabbatar min da bai ma kwana a gidan nan ba. Ramatu, ba ni ba ne. Ina kuma so ki koma ki sake bincike. Ki bincika min inda ya shiga, bana so zargina ya tabbata a kansa. Sai da ya datse layin baki ɗaya ya bar ta sagale da tata wayar a kunne. Tana bitar maganganun da take jin su har a kunnenta. Ta daɗe kafin kuma ta zabura da sauri ta sake komawa side ɗin nasu. Bincike ta shiga yi, kayansa dai na nan babu alamar ya ɗiba ko kuma dai ya ɗiba yawansu ya hana ta ta gane. Kaf ɗakin ta bincika, babu wani abu da zai ƙara mata wani bayani ko da wanda bata so ɗin ne. Tana tsaka da hargitsa ɗakin ne Faisal ya shigo. Wai Faisal, babu wani da ka lura sun shaƙu da Hafiz ko inda kake tunanin zai tafi har ya kwana? Haba Momi.
Duka yaushe muka dawo garin nan ballantana har ya saba da wani har ya kai sa da kwana gurinsa. Amma ai ba za ka rasa sanin inda yake zuwa ba ko? Babu inda yake zuwa bayan kallon ball. Kwana biyun nan ma ko kallon ball ɗin bai zuwa, don ko shekaran jiya na masa magana mu je, ya ce min ba za shi ba. A nan na tafi na bar shi, na kuma dawo na same shi kwance. Wai Momi, me yake faruwa ne? Sista ta ɓace ba da jimawa ba mun baro garin mun dawo nan, kuma Hafiz shi ma yana neman bin bayanta. Dan Allah idan kin san abin da yake faruwa ki sanar da ni. Babu komai fa. Jamila ma ba ɓacewa tayi ba, kamar yadda na gaya muku ta koma ƙasar Nijar ne wurin abokin daɗin ku saboda tsaron waɗanda suka sace ta daga farko. Hafiz ma ina da tabbacin ba ɓata yayi ba, kawai dai akwai inda ya je. Mu bar wannan maganar tsakaninmu, kar na ji wani daga cikin ƴan biyu ya ji ta. Can bedroom ɗinta ta koma da nufin kiran mai gidan nata, sai dai tun kafin ma ta kira nasa kiran ya shigo. Alhaji, ni fa ban gane komai ba har yanzu. Faisal kuma ya tabbatar min da ba su da wasu abokai ballantana a ce wurinsu ya kwana. Kuma babu wani wuri da suke zuwa sai kallon bal. Shi ma wai kwana biyu ya daina zuwa. Daga can ya ja dogon numfashi sannan ya yi murmushi a lokaci ɗaya ya ce, wato Hafiz rijiya ya mana muka faɗa. Ban gane ba. Ya zo ya same ni ya bani haƙuri da tabbacin ya janye ƙudurinsa domin na amince da shi, shi kuma ya ji daɗin aiwatar da abin da ya ƙulla. Tabbas na yarda da hakan, sai dai shi ya yi haka ne domin ya samu hanyar guduwa ya tafi inda yake son zuwa ba tare da mun yi tunani ba, ballantana mu samu damar dakatar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kenan Hafiz ya tafi Katsina? Sosai ma. To a ina ya samu adres ɗin da yake nema? Ko bai samu ba Ramatu zai tafi saboda akwai wani abu da yake shiryawa tabbas game da tafiyar. Inna lillahi, mun shiga uku Alhaji. Kar ki ɗaga hankalinki Ramatu. Shi ɗin yaro ne bai kuma san wuta ba sai ya taka. Ina mai tabbatar miki da ko da ya shiga garin ne tilas sai ya dawo ba tare da ya samu abin da yake so ba. Ina zuwa. Sai ya tsinke wayar da hanzari ya barta cikin wani hali na tashin hankali. Sannu sannu take juya ƙaramin teaspoon da ke hannunta cikin cup ɗin shayin gabanta. Babu shakka ta soma gajiya da pretending ɗin da take zuwa yanzu, musamman da ta lura da shi gogon har yanzu babu abin da ya dame sa. Babu alamun kuma zai sakar mata mara ta yi fitsarinta kamar yadda ta yi tunani daga farko. A yau kwananta kusan 4 ko 5 bata saka sa ido ba tun ranar da ya shigo ya jibge mata kayan abinci. Bata jin zata iya cigaba da irin wannan rayuwar mai kama da ta prison. Babu abokin hira, babu waya, babu kuma wani abu da yake ɗebe mata kewa idan ka cire TV. Abinci ko da yaushe sai ta dafa tukunna zata ci. Sometimes ma ga abu tana sha'awar ci amma bata da idea yadda zata sarrafa shi. Don haka a dole tayi haƙuri. Ji tayi wani ruwa a fuskarta, ta kai hannunta da sauri ta shafi fuskar, sai ta ji ɗumin hawaye. Maimakon ta maida hankali wajen control ɗin hawaye, sai kawai ma ta kifar da kanta ƙasa ta shiga kuka. Bata taɓa tunanin rayuwa zata juyo mata wannan ɓangaren ba. Bata taɓa tunanin mutumin da take masifar so da ƙauna zai iya mata wannan uƙuba ba. Ko da yake ba za ta ga laifinsa ba a yanzu, duk abin da ya faru haƙiƙa ita ce ta janyo ma kanta. Sai da tayi mai isarta kafin ta ɗago cikin takaici. Da a da ne da ba za ta taɓa rasa samun wanda zai share mata hawayenta ba. Maminta, abbanta, Abi ko dai Bro Khalil, duk wannan mutanen ne da take da tabbacin ba sa son ganin kukanta. Ko zan je na ba su haƙuri da yake so ne, na samu ya mun abin da nake so. Karo na farko da ta ji ta fara yunƙurin bin shawarar da zuciyarta ta bata. Zan ba su haƙuri, tabbas zan ba su haƙuri. Idan dai har shine yake buƙata zan yadda kuma na amince shine gaba da ni. Idan dai har hakan zai sa ya bar ni na ga iyayena. Idan kuma har hakan zai sa ya bar ni na fita daga gidansa, zan yi. Ko da hakan yana nufin zubewar ajina. Da sauri ta miƙe har tana cin tuntuɓe ta shiga ciki tana fatan leƙowarsa sashen ba da jimawa ba. Hankalinta a tashe bata ko bari ya ƙarasa daidaita tsayuwar motar tasa ba. Alhaji, kayi dai nasarar dakatar da shi ko? Ya furzar da wani huci mai zafi daga bakinsa tukun ya ce, wallahi na rantse da Allah idan har na yi nasarar kamo Hafiz sai na yanke masa hukuncin da shi ko wani ba zai taɓa tunani ba. Duk ma abin da zaka masa Alhaji ya cancanci hakan tunda har ya taka hurumin da ba nasa ba. Amma dai yanzu ya ake ciki? Na baza yara duk wata tashar mota ta garin nan amma ko mai kama da shi ba su gani ba. Bayan haka a can ma Katsina na sanya an baza yara tashar motoci da sauran wurare, nan ma dai ba a gansa ba. To ko dai ba can ya tafi muke ta hargowa.
Idan ba can ba, ina ne kike tunanin zai tafi? Ni ba abin da nake zargi shine tabbas shi ma ya ji wata magana wadda ta sanya shi yanke shawarar tafiya. To yanzu dai menene abin yi? Ki kwantar da hankalinki, kamar yadda na gaya miki ba zai taɓa yin nasara ba. Yanzu haka duk wani gida da kika san muna da alaƙa da shi a jihar Katsina zagaye yake da yarana, kuma na ba su damar da zarar sun ga ƙyallinsa to duk abin da suka masa daidai ne. Ni dai burina kar ya samu abin da yake so. Wani iri ta ji duk abin da suka ga ya dace su masa kenan har da kisa ko lahani? Tabbas ta san za su aikata don ta san halin mai gidan nata. Bai ɗauke wannan issue ɗin ƙarami ba, shi yasa ma tsawon shekaru yake ta samun nasara. Bai taɓa samun cikas a tafiyarsa ba. Kafin ta ce wani abu har ya koma mota ya bata wuta ya juya. Saboda haka bata ko samu damar tambayarsa inda za shi ba. Bayan yanzu amma ta soma yi. Cikin nutsuwa ta shiga ta keta dariyarta bayan ta gama sauraron duk hargowarsa, kafin kuma ta dakatar da shi ta dube sa. Shi dama tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama sa. Na tabbata baka taɓa tunanin ƴaƴanka na cikinka za su tona maka asiri ba ko? Allah kenan. Haka kawai tace ta koma ta ja bakinta tayi shiru. Ƙarya kike Maimuna, babu wanda ya isa ya tona min asiri har abada, ko da hakan ma ta faru lalle ne ba za su same ki ba. Shi yasa ma na zo na gaya miki idan addu'ar da kike yi ce ta sanya ƴaƴana na ciki na shirin tona min asiri, to ki gaggauta canza wata hanyar roƙon Hafiz ya bayyana ba tare da ya aikata abin da nake hasashe ba. Dan idan Hafiz ya wuce kwana 3 rak bai dawo ba, na rantse sai na datse miki numfashi. Dan ba zan zauna ba. Ina ji ina gani asirin da na jima ina haƙa rami ina binne sa yanzu ɗan ciki na ya tono shi. Na san da zarar na kashe ki shikenan bani da wata hujjar da za a kama ni da laifi. Ballantana har duniya ta san me nake ciki. Ashiru kenan, da ma ka daina wahalar da kanka wurin yi min barazana da mutuwa. Ya isa ka gane haka nan raina ba a hannunka yake ba. Shi yasa ma tuntuni ka kasa kashe ni kamar yadda kake min barazana. A wannan karon kam ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Na rantse sai na ga bayan ki. Allah ya fi ka. Ta bi bayansa da kallo irin na takaici a ranta tana cewa, Allah kana gani ban taɓa nufin cutar da wani bawa ba. Allah kar ka bari wannan bawan naka ya cutar da ni. Allah ka kuɓutar da ni don alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarfe 5 da mintoci na yammaci agogo ta nuna, hakan kuma yayi daidai da tsayuwar motar mu a ƙofar gidan da wani lokaci can baya tayi rayuwa a cikinsa. Ta sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Yanda ya haɗe gabas da yamma ne ya ɗan bata dariya, amma sai ta murmusa kawai ta sa hannu ta ja dogon hancinsa. Haba Jannati, irin wannan haɗe rai haka? Ai sai na ga kamar baka yadda da ni ba, ko kana tunanin just zan ki shiga kawai, mintuna 30 gare ki. Idan kika cinye su a surutu kuma babu ruwana, zan juya da ke ne kawai. Afwan, amma dai ka sassauta ko na samu ƙwarin gwiwa. Sai da ta iso ƙofar tukunna ta daidaita kanta ta sa hannu da nufin knocking. Babu zato ƙofar ta tafi ta buɗe da kanta, alamun dai a buɗe take. Ta saka ƙafa tana ambaton bismillah. Gidan ya sauya sosai don ba haka yake ba lokacin da take cikin ta. Ɓangare biyu ta gani a ciki, ta rasa wanne ya kamata ta tunkara tunda bata san kowanne ba ne mutanen gidan ke ciki. Rufe ido kawai tayi ta tunkari wanda yake hannun dama. Tana isa ta sa hannu a hankali da nufin knocking, a nan ma kawai sai ta ji a buɗe ƙofar, da alama dai dama na cikin yana niyyar fitowa ne. Su dukansu wani abu ya ratsa musu ta ƙwaƙwalwa zuwa ƙasan ƙafafuwansu, musamman shi da bai taɓa tunanin zuwanta a irin wannan lokacin ba. Kallon kallo aka soma yi tsakaninsu, kowanne yana kitsima abubuwa da dama. Kamal, ashe dama kai ma baka haƙura da ni ba? Ashe yanzu kana dakon soyayyata kamar yadda ni ma taka soyayyar ta kasa barin raina? Dabarbarcewa yayi ya rasa abin da ma ya kamata ya ce don bai taɓa tunanin haka daga gare ta ba. Ganin ya kasa cewa komai yasa ta ce, na zo nan ne dama don ni da kai mu samu hanyar da za mu mayar da aurenmu ba tare da Khalil ya zarge mu ba. Amma ba ta hanyar da ka ɗauko ba, don gaskiya ni ina jin kunya. Ba zan iya watsa ma Khalil ƙasa a ido ba a gaban jama'a. Ba kuma zan bari wannan damar da na samu ta kuɓuce ba, shi yasa na zo kawai gare ka. Idan ta kama ko guduwa ne mu yi, mu je can wani wuri muyi auren mu, daga baya ma dawo. Magana na zo muyi and kuma ba mu da isasshen lokaci. Maganar tawa ta katse sa daga wancan shirmen tunanin da ya tafi cikin 'yan sakanni. Yayi ta maza ya saita yanayinsa sannan ya ce, Ok, ina sauraron ki, ko za mu shiga daga ciki ne? Na girgiza kai. No, ba sai mun shiga ba, nan ma is okay. Tana da hankali da sanin ya kamata, shi yasa ta bambanta da sauran mata da yawa. Wannan kuma yasa nake ji a raina lalle ne ba zan iya zama da kowacce mace ba face ke. Na yi gyaran murya tare da gyara tsayuwata ganin ya kuma tafiya wani tunanin. Kai tsaye na fara da kiran sunansa, ganin idan na ci gaba da biye masa za mu iya cinye mintocin da aka ƙayyade mu. Kamal, na samu labarin duk abin da yake faruwa tun daga na rufe Suhaila a ɗaki da datse duk wata alaƙarta da wata ko wani nata, ciki har da iyayenta, har da zuwa issue da matsayarka da Khalil a game da ni. To ba wai na zo nan ne ba ne domin na gaya maka abin da kake ma matarka bai dace ba ko baka yi daidai ba. Ita ɗin ai matarka ce, duk kuma abin da kai mata ko da mu a mahangar mu ba daidai ba ne, to daidai ne tunda tana ƙarƙashin ikonka ne. Dole ne ko tana so ko bata so ta bi abin da kai kake so. Idan kuma ta ƙi, ka hukunta ta daidai da laifinta. Kamar dai yadda ni ma ka hukunta ni lokacin da nake bin abin da kake so, wanda kuma daga ƙarshe ka samu abin da kake so sakamakon hukuncin naka. Na zo nan ne domin na shaida maka abin da kake so kake kuma buri a game da zamantakewata da Khalil. Babu wanda bai cika ba. Akan kuma me yanzu kake so ka datse wannan zamantakewa mai cike da armashi? Haka kurum ya ji na yi masa ƙwarjini har ma ya kasa haɗa ido da ni, sai dai sunkuyar da kai. Da bakina na shaida maka abubuwan da mace ke buƙata a gidanta na aure. Aljanna, soyayyar miji, kulawa, farin ciki, nutsuwa da kwanciyar hankali. Su ne na faɗa maka, ka kuma yi min albishir cewa Khalil ya tanadar min fiye da waɗannan abubuwan da na lissafa. Ba zan ɓoye maka domin abin da na zo domin sa kenan. Wallahi na rantse da Allah duk abin da ka faɗa a game da shi babu abin da ban tarar a gidansa ba. Sai ma ninkuwa da yayi. Ina da tabbaci da yaƙini da aljanna a hannun Khalil take, tabbas da ya bani ita ba tare da hisabi ba. Khalil yana nemo min farin ciki duk inda yake ya kawo min shi har gidana. Ƙwaro, mutum ko wata halitta da ya san zai cutar da ni ba zai taɓa barinsa gare ni ba. Shin ko ka san Khalil ya mayar da ni makaranta domin samun ilimin da zan kare kaina da shi? Shin ko ka san Khalil yana nan yana fafutuka akan gano iyayena da ƙarfinsa, aljihunsa da duk wata damarsa? Shin dama wannan ba shine burinka ba da ka sadaukar da ni gare sa? Ko kuwa kana ganin idan na zo gabanka, iyaye da sauransu, na ce musu ni kai nake so ba Khalil ba, ko kuwa kyautatawa ce idan na ce musu Khalil nake so na watsa maka ƙasa a ido bayan duk wani farin ciki da na samu a wurin Khalil kai ne sanadi? Har lokacin bai ɗago ba, sai dai ɗaya bayan ɗaya yana bin maganganun nawa da fassarar da ta dace da su. Farida, idan kina tuno abubuwan abun da suka faru a tsakaninmu a baya, sai nake ganin kamar baki yafe min kuskure na ba. Ko ɗaya, komai ya wuce a wurina tunda na ga alfanun abin da kake ta ƙoƙarin gaya mini a baya. To idan haka ne ki bani dama mana na gyara kuskure na ko na samu nutsuwa a raina.